Moscow ta yi. Jami'an masarautar Birtaniya sun fitar da bayanai kan jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Za ku ji ƙarin bayani. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Xi Jinping na China ya gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a karan farko tun bayan fara mamayar Ukraine da Moscow ta yi. Jami'an masarautar Birtaniya sun fitar da bayanai kan jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Za ku ji ƙarin bayani. A Najeriya, hukumar ICPC mai binciken laifukan cin hanci da rashawa ta ce ta ƙwato naira biliyan 2 da miliyan 800 na kuɗin ayyukan raya mazaɓu da aka karkatar.
Ayyuka ne da aka kirkiro da kyakkyawan nufi, kuma ka san su 'yan majalisu ba za su aiwatar da waɗannan ayyuka ba, sai ma'aikatu ne suke aiwatarwa. Muna aiki ne da haɗin kan ofishin Akanta General.
To idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, ambaliya ta halaka fiye da mutane 130, kusan ninkin ba ninkin na yawan mutanen da ta kashe a shekaru wato a shekarar da ta gabata.
Bayan shi an samu dabbobi ma da suka mutu cikin wannan abin, kuma wani gurin shukar da aka yi ruwa ya cinye ta. A Maraɗi mun samu magidanci 6,431 wanda ruwa ya musu gyara.
To za ku ji sauran jihohin da lamarin ya fi kamari. Muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai an fara da shan labaran duniya daga ofishinmu na Abuja ga Ahmad Tijjani Bawage.
Shugaban China Xi Jinping ya gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin tun bayan mamayar Ukraine da Rashan ta yi. Mr. Putin ya gode wa shugaban na China kan abin da ya kira matsayar da ta ɗauka kan mamayar Ukraine. Sai dai ya ce Beijing na nuna damuwa da kuma cike da tambayoyi. Amma bai bayyana me hakan ba, sai dai hakan na nuna cewa goyon bayan da Beijing ke baiwa Rasha kan mamayar Ukraine mai kaɗan ce. A jawabinsa, Xi Jinping bai tabbatarwa da Rasha wani sabon goyon baya ba daga ƙasarsa. Sai dai Putin ya ƙara nanata goyon bayan Rasha ga China.
Попытки создания однополярного мира приобрели
Mr. Putin ya ce yunkurin kawo daidaito a duniya na ɗaukar wani yanayi mara kyau a baya-bayan nan, kuma yawancin ƙasashe a duniya ba su yi na'am da hakan ba. Mun gode matuka da irin matsayar da ƙawayenmu China suka bamu game da rikici a Ukraine. Ba dai san ko Mr. Putin ya buƙaci ƙarin taimako ba daga takwaransa na China. Hukumomi a Ukraine sun ce an sake kai wani harin makami mai linzami kan birnin Kryvyi Rih da ke tsakiyar ƙasar. Sai dai babu rahotannin jikkata. Amma hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan kai harin makami mai linzami kusa da wata madatsar ruwa, inda ruwa ya mamaye gidaje tare da tilasta kwashe mazauna yankin. Wasu rahotanni na cewa harin na a matsayin ramuwar gayya ne saboda nasara da Ukraine ke samu kan dakarun Rasha a baya-bayan nan. Shugaban sojoji da ke birnin na Kryvyi Rih ya ce harin ya lalata gidaje da dama. Wannan mutumin na cikin waɗanda ruwan ya mamaye gidajensu.
Каналізація теж не працює. Вже унітази не змиваються, тому що ззаді дому.
Ya ce ruwan da ake amfani da su wajen tsaftace bayi baya gudana. Akwai manyan ramuka a bayan gidan, komai na ƙarƙashin ruwa. Babu jami'an agaji da suka zo nan tun jiya. Jami'an masarautar Birtaniya sun fitar da bayanai kan jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu, inda suke sanar da cewa za a yi taron addu'o'i a ɗakin taro na Westminster Abbey da ke birnin London, kafin daga bisani a binne ta a fadar Windsor. Mutane kuma na ci gaba da shiga dogayen layuka domin ganin gawar Sarauniya Elizabeth a karo na ƙarshe. Ana sa ran ɗaruruwan dubban mutane ne za su kalli gawar sarauniyar yayin da aka ajiye ta a ɗakin taro na Westminster da ke Majalisar Dokokin Birtaniya. Za a yi mata jana'izar ban girma ta kasa baki ɗaya a ranar Litinin. Sarki Charles na uku na wata ziyara ta kwana ɗaya a gidansa da ke kudancin Ingila, bayan ɗaukar tsawon kwanaki yana ayyuka a bainar jama'a a matsayinsa na sabon sarki. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Sweden ta ajiye mukaminta bayan haɗakar da jam'iyyar take jagoranta ta sha kayi a babban zaɓen da wasu jam'iyyu masu matsakaicin ra'ayi suka yi nasara. Ajiye mukaminta ya ba jagoran haɗakar jam'iyyu masu ra'ayin 'yan mazan jiya damar kafa gwamnatin haɗin kai. Da take sanar da ajiye mukamin nata, Miss Andersson ta ce dama ta yi tsammanin sakamakon zaɓen.
We knew all the way that this would be, well, most opinion polls showed us
Ta ce tun da farko mun san hakan za ta faru, na san haka za ta faru, amma ina cike da damuwa kan yadda ci gaban Sweden zai kasance a shekaru masu zuwa. Jagoran haɗakar jam'iyyu masu ra'ayin 'yan mazan jiya Ulf Kristersson na fuskantar matsin lamba daga jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi da suka zo na biyu a zaɓen. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga hukumomin Zimbabwe da soke zarge-zargen da suke yi wa ɗaliban jami'ar ƙasar waɗanda ke zanga-zanga saboda ƙarin kuɗin makaranta. An kama ɗalibai 14 a ranar Litinin, inda aka zarge su da karya doka, amma an sake su bayan cin tararsu da kuma biyan kuɗin beli. Sai dai an sake kama wasu ɗalibai biyar a jiya Laraba. Ɗaliban jami'a Zimbabwe dai na fama da ƙarin kuɗin makaranta da kashi 10. Amnesty ta ce saɓawa shari'a ne tsare ɗalibai a kotuna saboda sun buƙaci a rage kuɗin makaranta ta yadda kowane ɗalibi zai iya biya. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Tijjani Bawage, ɗalibi mai bautar ƙasa a ofishinmu na Abuja, da ya karanto mana labaran duniya. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Xi Jinping na China ya gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a Uzbekistan a karan farko tun bayan da Moscow ta fara mamayar Ukraine. Yayin wani jawabi a bainar jama'a, Mr. Putin ya yaba wa shugaba Xi kan kin nuna son kai game da matsayin China akan Ukraine. A kaikaice dai Beijing ta goyi bayan mamayar Moscow a Ukraine din, amma ta riƙa rara gefe wajen bayyana goyon bayan ta a fili. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Yayin da yake magana a gefen zaman tattaunawar na ƙungiyar haɗin kan ƙasashe takwas ta Shanghai Cooperation Organization a birnin Samarkand na kudu maso gabashin ƙasar Uzbekistan, Mr. Putin ya gode wa Mr. Xi Jinping kan abin da shugaban ƙasar ta Rasha ke cewa irin salon matsayin China na sanin ya kamata kan rikicin ƙasar Ukraine. Beijing ta bayar da goyon bayanta kan mamayar Moscow, amma cikin yin taka tsantsan wajen nuna ƙarin wani goyon bayan. Mr. Xi ya ce taron wata babbar dama ce ta tattaunawa kan halin da ake ciki a halin yanzu tare da lalubo hanyoyin bai ɗaya na shawo kan matsalolin.
面对世界之变、时代之变、历史之变，
Ya ce idan aka duba gagarumin sauyin da aka samu a duniya a wannan lokaci da muke ciki da ba mu taɓa shaidawa a cikin tarihi ba, China a shirye take ta yi namijin ƙoƙari tare da ƙasar Rasha ta kasance a matsayi mai girma tare da taka rawar kasancewa jagaba wajen kawo wanzuwar zaman lafiya da daidaituwar al'amura a duniya da ta faɗa cikin rudani. A shirye muke sosai mu yi amfani da wannan ganawa ta ƙasashen ƙungiyar ƙawancen ta Shanghai Cooperation Organization don yin musayar yawu da kai akan matsaloli iri ɗaya da suka shafi yanki da kuma duniya baki ɗaya.
交换意见。
A nasa ɓangaren shi kuma Mr. Putin ya jaddada goyon bayan Moscow kan ƙasar ta China.
Попытки создания однополярного мира приобрели
Ya ce yunkurin ƙirƙirar tsarin nan na kankanewar ƙasa ɗaya tak akan harkokin ƙasa da ƙasa mai kuma ƙarfin faɗa aji a baya-bayan nan ya haddasa mummunan abu, kuma ba abin da akasarin ƙasashe a doron duniya za su lamunta ba ne. Mun yi matuƙar jinjinawa matsayin abokanmu na ƙasar China akan rikicin ƙasar Ukraine. Mun fahimci tambayoyinku da kuma damuwarku kan wannan matsala, kuma lokacin ganawar ta yau ko shakka babu za mu bayyana cikakken matsayinmu kan waɗannan tambayoyi, duk da dai mun riga mun yi magana a baya. Ta ɓangaren mu muna goyon bayan tsarin China dunkulalliyar ƙasa. Mun yi tar da katsalandan da takalar faɗan da Amurka ke yi da tauraron ɗan adam ɗinsu akan mashigin tekun Taiwan.
В Тайваньском проливе.
Wannan dai shine bulaguran Mr. Xi na farko a wajen ƙasar ta China tun bayan barkewar annobar corona.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da.